Ga abun ƙarara na alheri ne, amma akwai riya ga ransu. Son yake ya ji ana faɗin ya gina masallaci kaza, ya ci da mutum kaza, ya gina makaranta kaza. Kai, ai taimako da an ce ga majinyaci zai biya mai. To wannan sa da yayi yana son ajiya a gani a yaba, to shi zai bata aikin. Ya zo yana tsammanin lada, sai Allah ya ce a yi wuta da shi, ba don ya yi ba, don a ce ya iya, ko don a ce mai ƙoƙari ne, ko don a ce mai ciyarwa ne, ko ba haka na aiko manzo na ya karanta ba, kai ka kaga ka dora ma kanka. Ne malam ya kunu ya hatasibu. Akwai wani cikin magabata ma sai da ya ce bani ya tabbata ga masu riya, bani ya tabbata ga masu riya, bani ya tabbata ga masu riya, ƙarƙashin fassara wannan ayat. Ka zo lahira ka yi ayyuka na alkhairi, ka gina asibitota, ka gina makarantu, ka gina masallatai, kana taimakon gajiyayyu a koyaushe, amma a ce ai don a yabe ka kai ne, don a yaba a ɗora cewa wani ciyarwa ya kai, wani yana kaza. Allah ya ce ba don ni kai ba, sai Allah ya ce a ja shi a kai shi wuta, kamar yadda hadisin Abu Hurairah ya nuna. Mutum ya zo ranar lahira ya karanci Ƙur'ani ya ƙware, ya karanci ilimi ya ƙware, kuma ya karantar da mutane, ya ce ma Allah na yi da wannan don neman yadda ka. Allah ce karya ka kai, sadda ka kai son ka kai a ɗora cewa babban malami, ga sai babban malami a sai wani. Ba kai an ka hana wai ka ce babban malami ba ne, shi ya so a ce haka nan an ka hana. Ko kai wani ya san Ƙur'ani haka nan kaka so, kuma an ce can duniyar, sai Allah ya ce a ja shi a yi wuta da shi. A zo da mujahidi wanda yake duk ayyuka na jihadi za ka gan shi gaba-gaba, har a kashe shi a wajen jihadin, kagan mu a zahiri za mu ce ya yi shahada, amma sadda yake so yake a ɗora faɗi zarumi ne, mai ƙoƙari ne, mai himma ne, shi kuma Allah ya san haka. Ranar lahira ya ce ma Allah don neman yarda ka hannu yi shahada, Allah ce karya ka kai, don a ce ma zarumi, kuma an ce. Allah ya ce a kai shi wuta. Wa ba da lahu min Allah ma lam yakunu yahtasibuna, abin da ba sa tsammani daga Ubangiji to ya bayyana gare su. Malaman tafsir suka ce wannan ayat, aya ta 91 a Ali Imrana, ta fassara ta. Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار لو
Innal ladhina kafaru, Allah ya ce lalle waɗanda suka kafirta, wa matu suka mutu, wa hum kuffarun, suna nan kafiransu, wato ba su tuba suka mutu a kafircinsu. Lan tuqbala min ahadihim mil'ul ardi zahaban wala yuftada bi. Kowane ɗaya, kaga ashe waccan dukiyar ma da aka magana ba ana cewa duk kafiran ba su suka mallake ta, fansa su ce su duka. Ana nufin kowane ɗaya da a ce shi adda duniya ninki biyu da zai bayar. Don a wagga aya an fassara wanda duk ya mutu yana kafiri, da a ce duniyar ga a cika mai ita da zinariya, wala yutada bihi, wasu ka ce alwawu za'ida, law yutada bihi, da zai ɗauki duniyar nan cike maƙe take da zinariya, yadda muke nan cikin masallaci ko a sun cike sama da ƙasa, da zai bayar, Allah ce to ba a karɓa. Ba irin duniya ba ne da za ka yi laifi ka ba da cin hanci a sake ka, ko a ce an ma tara ko gidan yari ko ka biya kaza. Wala yuftada bi, ko da ya fanci kansa da shi. To me ya jawo duk abin da mutum zai mallaka, kuma ba wai sai mutane ba. A wata sura Allah ya ce yawaddu al-mujrimu la yaftadi min azabi yawma idhin bi banihi.
Mai laifi a wannan rana zai yi burin da zai ba da 'ya'yansa. An san irin soyayyar ɗa ga mahaifa, da zai tattaro 'ya'yansa ya baya, in wutar za a sa su, in ma ina za a kai su, shi a bashi, da zai yi, da za a karɓa. Wa sahibatihi, uwarsu ma ya haɗo da ita. Wa akhihi, ɗan uwa ne ma na haihuwa ya tattaro ya mika. Wa akhihi wa fasilatihi allati tu'wihi, da iyalan gidansu duka, zuri'arsu, ɓangaren uwar da ɓangaren uba, ya tattaro ƙabilarsu ta kusa, uwaye, dangin uwa, dangin wane ne, dangin uba da wane ne wane ne, ya miƙa wannan ma. Wa man fil ardi jami'a, da a ce duk ma waɗanda a duniya na rayuwar duniya nashi ne, ya miƙa ga 'ya'yan, ga ɗan uwa, ga mata, ga dangi na kusa, ga duk mutanen duniyar. Sun mai yunji shi don ya sami karɓuwa daga azaba, ya sami fansar kan shida ya yi. Ashe abin ba ɗan kaɗan ba ne, ba mi ba, ba ɗan kaɗan ba ne. Ranar da mutum zai hango ubansa yana ci da wuta ya ruga, bai son ganin shi, ya hango uwarshi ya ruga, bai son ganinta, bai son ganin 'ya'yansa, bai son ganin ɗan uwansa, don al'amarinsu ya isai. Kowa ma ta kan shi ya kai, uwan ma gudun shi ta kai, uban ma gudun shi ya kai, 'ya'yan ma gudun shi suka yi. Shin mutane ko duk ana mancewa da wannan ne? Ko dama ji ɗaya akai ba a yadda ba bisa ga ayyukan da ke gudana a doron duniya gane yanzu? Ba wannan ɗai ba, mutum zai yi burin dama uwa ta bata haihuwa ba, bari har a ce ya yi zaman duniya an ta da shi. Waya waddu fihi almar'u law lam yuladi. A wannan rana mutum zai yi burin dama uwa ta bata haihwai ba. Waya waddu an law kana fil ajma'i mimma laysa maw'udin wa laysa bi mu'adi. Zai yi burin dama a duniya an yi shi tunkiya ko akuya ko wata barewa can ko gada, waɗanda ba a masu alƙawalin wata ba ko aljanna. Don mi? Ya ga an tada dabbobi an yi kisasi, wadda ta tunni wata an yi ramuwa, wadda ta ciji wata an yi ramuwa, sai a ce su zama ƙasa, kaga sun huta. A lokacin nan kafiri zai ce ya laita ni kuntu turaba, kai cura, ina dai ma ni ma a mai san ƙasar, don a mai ka ƙasa ya fi shiga wuta, don ka koma babu ka, ba wani radadin azaba, ko a ce kana jin galmin ni'ima. To shi ko dan wuta gashi nan la ya mutu fiha wa la ya haya. Allah ya ce shi bai mutuwa ko bai rayuwa, ba wata rayuwa mai fa'ida tare da shi, ko bai mutuwa bare ya huta. Don har mutuwa za su yi ƙoƙarin a kashe su su huta a cikin wutar. Ya maliku liyaqdi alaina rabbuka, ya kai shugaban masu tsaron wuta.
وقالوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون.
Za su kai ga cewa ya Malik, sunan kwamandan mala'ikun tsaron wuta ne, ubangijin kai kashe mu mu huta, ya gama da mu. Masu tafsir sun ce sai an yi kawar shekara 1000 irin na duniya ma kenan suka magana, sannan a ce masu innakum makisuna, nan za ku tabbata. Allah ya tsare mu, Allah ya fahimtar da mu. Wa badalahum sayi'atu ma kasabu, domin duk sakamakon laihuhukan da suka yi ga ya bayyana gare su. Da an ba mutum takarda da kanshi zai ɗora diba, yana ganin duk ayyukan da ya yi, har ya ce ma la hadal kitabi la yagadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Me yasa ne wannan littafi nawa ƙaramin zunubi da babba duk ga su rubuce?
Wa wajadu ma amilu hadira, duk aikin da suka yi gashi an halartu. Wallahi yuzlimu rabbuka ahada, ubangijinka bai zalunta kowa. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'una. Duk abin da suka yi na izgili, to azaba ta kewaye su ta kowane ɓangare, ba wata mafita. Malaman tauzo suka ce wato domin kun san wasu bayan kahircin sai sun gama da izgili ga addinin, da izgili ga masu wa'azin, da izgili ga masu yin addini. Wani kawai mai musuluncin ba ruwa ne da kai, kahircin shi ya kai, kai ma kai na addinin da ka zaɓa. Wani kuma sai ya bi ku da sharri. Ƙur'ani aka ce annabi shi ya ƙaga shi, kaga an soki ƙur'anin. Sannan aka dawo aka ce in shi annabi ne, me yasa yake cin tuwo, ya sha hura, ya sha ruwa? In shi annabi ne, ba a aiko mala'iki ya zama ADC shi kuma babban sakataren yaɗa labaran shi? Da abin da ya faɗi ya ce gabana aka yi, ni a shaida. In kun taso ya zazzare muku ido shi mala'ikan. Amma sai ya zo ko talaka kawai maraya ya ce mu bi shi. A wani lokaci su ce mahaukaci ne, a wani lokaci su ce ƙarya ce ya kai, a wani lokaci mawaƙi ne, waƙa ce ya kai. Kaga duk izgiloli sun shiga. Kamar ko yanzu akwai 'yan bid'a waɗanda harkar gaban shi ya kai. Akwai wani sai ya biyo da suka, ya ce 'yan sabon addini, ya ce wahabiyawa ne, ya ce ba su son annabi. To mu daga cewa abi annabi sau da ƙafa, Allah ya ce in Allah ake so to annabi za a bi, a yi mutaba'a, duk abin da za ka yi na addini ya za haka annabi ya karanta. Sai a ce ba musu annabi, kaga izgili ne da sharri da walakanci. To duk irin sakamakon gashi karara. Allah ya ganar da mu, Allah ya fahimtar da mu. Kamin mu ci gaba da aya ta gaba, akwai faɗakarwa guda biyu muhimmai. Faɗakarwa ta farko zuwa ga shugabannin gwamnati ko shugabannin gwamnatoci. Faɗakarwa ta biyu zuwa ga talakawan Najeriya. Faɗakarwa ta farko, shugabannin gwamnati ku faɗaka, shugabannin gwamnati ku falka, shugabannin gwamnati ku falka. Kada fa wankin hula ya kai ku ko ya kai mu dare. Kada wankin hula ya kai ku ko ya kai mu dare. Kada wankin hula ya kai ku ko ya kai mu dare. Ba shakka 'yan ta'adda masu kama mutane suna karɓar kuɗin fansa, su kashe wasu, su yi lalata da wasu, su ƙona dukiyoyin wasu, da 'yan ta'adda masu haɗawa da magana addini ciki, kawai 'yan Boko Haram. To ba da talakawa suke faɗa ba. In ka ga yara na wargin jifa, to akwai waɗanda suka ƙware suka goge wajen iya harbe bindigogi da miyagun makamai a bayansu. Shi ne gaskiyar lamari. Ku san da haka, ku farka da haka, kuma ku ɗau matakin kashe wuta kamin wasu su zo daga waje da sunan taimaka muku wajen kashe ta, alhali ku ne suke son su kashe. Da hanyoyin da za a rusa gwamnatin Najeriya, to an yi shekaru ana bi. Ku tuna wannan 'yan ta'adda, kun ɗauka da talakawa ɗaya suka yi. To har sun kai suna sanya haraji.
Suna da gidajen yarin su da suka ɗaura mutane, shine can cikin daji. An kai matsayin da duk yankunan da suke ba mai gonar da ya isa ya yi noma sai ya biya harajin ƙasar. Ya gama noman ma don ƙarin zalunci sai ya biya haraji ko ya sai abin noman, an faɗi abin da zai biya sannan ya ebo. Bayan ya ebo ma ana ebewa har gida ne a kwashi na kwasa a ƙona saura. Duk kuna ɗauka abun kamar wargin yara. Sai dai in ya abu ku yi hu a ta a ce za mu ɗau mataki, ba ku ɗau matakin komai ba. To yanzu an ƙara gaba, ya kai matakin mahi yawan waɗannan jihohi sun rufe makarantu. Kaga 'yan Boko Haram ai sun fara da cewa Boko Haram ne don maka a yi bokon, don sun san ƙin yin bokon a yanzu a duniya na kasa ce, kuma hanya ce wadda za a rusa ka. To sai ga sun samu bagas ana rufe makarantun. To me ya rage? In an ƙara nan gaba sai tsananin ya kai a rufe kasuwanni da asibitota. Da an rufe kasuwanni an rufe asibitota, to wajibi ne, dole ne ga talakawan karkara su yi masu mubaya'a cewa su a gwamnatinsu. Su yan ta'addar baka da ikon noma, ba a baka ilimi, ba maganan kasuwa, ba maganan asibiti. To wannan da ya hana a yi maka kuma shi a kusa da kai, ai dole kai mai mubaya'a shi a gwamnatinka. To a yayin da suka samu mutanen karkarar nan masu mubaya'a, to daga nan sai su haɗu da mutanen karkarar don sun samu su da talakawa, sai su shigo birane, ofisosan shugabannin ƙananan hukumomi da gidajensu da ofishin gwamnoni da gidajensu don su karɓi gwamnatoci. Sai ka a waye gari ana cewa ƙaramar hukuma kaza ta jiha kaza tana hannun 'yan ta'adda. Har a waye gari a ce jiha sukutum jiha kaza tana hannun 'yan ta'adda. Da sun gama karɓar jihohi sai su ta sama gwamnatin tarayya. To a nan ƙwararren halbi da manyan makamai za su hito ƙarara su goya masu baya. Ai ta yaƙi. Kun kusan waɗancan sun yi ku ƙarfi. Kuna ganin da ƙungiyoyi na nan cikin gida kuka faɗa, alhali ba haka ba ne. Idan aka hambarar da gwamnatin ƙasashen Turai su wasu shi duk abu na zahiri na kusa, sannan su ɗibi 'yan ta'addar waɗanda suka zaɓo za su yi masu biyayya su zama hoto, sai su ɗora su, sai a ci gaba da mulkin ku. Magana an ba ku 'yanci shekara 60 da kaza ta zan labari. Ba a ka na faɗa wannan ba, ku duba Libya, aba turawan na zo sai sun anshe ba, rikici suka taya cikin ƙasar da sauran ƙabilu da ƙungiyoyi na ga za su yi faɗa da shugabannin gwamnati su ansa. Da magana ta mika to ana turo masu makamai da ɓoye, haka hito hili, waɗannan su ce mun goyi bayan waɗannan, waɗannan su ce mun goyi bayan waɗannan. Da aka hambarar da gwamnatin suka ɗora yaransu, har yanzu mutanen Libya kuka suka yi, da sun sani da ba su yi haka ba. Kuma abin da ke afkuwa kenan a Sudan. Ai cewa ga wata ƙungiya mai faɗa da gwamnati bata isa ba. Sudan bakin mi take? Sudan bata kai ƙarhin Sokoto da Katsina da Kano ba. Turawa ne kai in sun gama hamɓarar da gwamnatin su naɗa waɗanda suke so. Saboda haka shugabannin gwamnatoci, jihohi da tarayya, wallahi ku hito ku magance waɗannan 'yan ta'adda tun ba su yi ƙarfinku ba. In ko kuka kiya, to yadda kun ka ji na tsara ɗin nan, fasu tazkuruna ma aqulu lakum, za ku tuna abin da nake gaya muku.
Na miƙa al'amari na ga Allah, za ku tuna abin da nake gaya maku. Sannan 'yan ta'adda wasu suna dariya an kasa riƙe ƙasa, wasu suna faɗin maganganu, to kuma ku kiyaye. Ba waɗanda an riƙe da gwamnati kawai abun zai ci ba, don kuma ba talakawa ba ne. Duk wanda ya kai matsayin ya hito takarar shugaban ƙasa bai cikin talakawa, yana cikin manyan ƙasa. Duk wanda ya kai matsayin ya hito takarar gwamna bai cikin talakawa, yana cikin manyan ƙasa. To muddin ko babban ƙasa cikin manyan ƙasashe ko ƙasashen ma suka taru suka shiga wata ƙasa suka rusa, to duk wanda an ne to ba a ƙyale shi. Wasu a kashe ne, wasu a sa su gudun hijirar dole, wasu a ɗaɗɗaure su don sauran talakawa su miƙa wuya 100%. Ku tuna abin da ke cikin Suratun Namli, ina jan aya ta 26. Innal muluka idza dahalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla wa kadhalika yaf'alu. Masu mulki, manyan shugabannin ƙasashe da kun ka ji wani kuna ganin kamar wasa ya kai ya ce zai kawo maku hari, to manyan ƙasashe na manyan masu mulki in sun ka shiga wata ƙasa da ƙarfi suka ƙarshe mulki, amsa duba ƙasar za su fara ɓatawa. Duk wani wuri da kuka takama da shi na ci gaba sai a ragargaje shi don hankalin kowa ya ruɗe sai abin da suka ce. Su rusa duk wasu wurare naku da kuka takama da shi, a yi kace-kace da gidajen gwamnati, a yi kace-kace da manyan ma'aikatanku. Sannan waje alu a'izzata ahliha azilla, duk wanda an wane sai an kaskanta shi. Ce in wane na ai ba a samu da a kamo shi, wani a ɗaure, wani take a kashe, don ana ganin yana da barazana in ma yana gidan yari. Wasu a sa su yi gudun hijira na dole. Da ta faɗi haka kuma gaban 'yan majalisa ta faɗi ta ce wa kazalika waluna, tabbas haka suke. Wasu masu tafsirin suka ce a'a, da ta ce za su maida, za su ɓata ƙasa, duk wanda an wani su ƙasƙanta shi, to cikon magana ta Allah ce, sai Allah ya sa mata stamp. Allah ce wa kazalika yaf'aluna, haka ko suke yi. To jira za ku yi, sun ce ga bannar da aka kuma ana yin, kuma lalle in takaito ana rufe makarantu, ana rufe kasuwanni, har ana tsoron zuwa asibiti, to yaƙi fa ne. Kuma a lokacin 'yan ta'adda sun yi zama kusa ga talakawa ke da ku. Ka kusan ko yanzu aka ce ƙaramar hukuma biyar duk sun zo sun shige nan gidan gwamnatin Katsina, ai an san gwamnati ba abin da za ta yi. Wallahi ku ɗau mataki. Majalisar nan ta ƙasa, muna da waɗannan mulki ƙasar nan, janarora ma suna nan. Ku kira wannan gwamnati ku faɗa masu gaskiya, kakwai fadanci irin wanda kuka taɓa yi shekara 4 da ta wuce ko 6. Ƙasa ta ruɗe, an tattaro ku sai kuka ta fadanci gaban wanda ka mulkin, shi kenan ba abin da kuka ci nana. To ku faɗi gaskiya da wanda ka mulkin da ku da kuka yi kuka gama, wallahi kamin ƙasƙanci ya zo ga na ƙasa sai ya gama da ku. Wannan nasiha muke maku irin ta masoya zuwa ga masoya, domin mutanen kirki ga masu mulki su ne waɗanda za su gaya mai mulkin ga abin da ya kamata ka yi na daidai, in kuma shi da kanshi ya gano wurin yin, su taimaka mai wajen aiwatarwa. Allah ya ganar da mu. Sai faɗakarwa ga talakawa. Faɗakarwa ga talakawa an shayi. Ni ban taɓa ganin marasa zuci zukata ko marasa suhi. Ni kuka ce masu huhu? Don wasu ba zukata ba ko huhu ba su da suhi kamar talakawan Najeriya.
Mutum na kallo ana jima'i da mata ta, yana tsaye waje da yake jami'in tsaro ya zo ya ɗunguje mai jima'in ya ban mai mata ta yi. Shi ko kare bai sa ya iya bugawa. An gaya muku wajibi ne ga kowane mutum ya kare kansa. Bai halatta mutum ya tare ka miƙo min dukiya ka kwakwasa ka bashi. Manzo Allah ce ka hana. In ya yi faɗa da kai, ka yi faɗa da shi. In ya kashe ka, kayi shahada. In ya ka kashe shi, dan wuta ka kashe. To sai a ce abin da ya rage fa ga talaka ya hito ya kare kanshi. Mutanen nan wanda ke cikin daji ba su kai 10% na mazauna karkarar ba, dazuzzuka, ƙauyukan ba. Sai mutum 20 su zo da bindiga 10, ƙila ma biyu ka aiki, sauran duk na hirgita ku ne. Kowa ya laɓe, su shiga wani gida su yi awa 5 suna lalata, su kama na kama su ta yi a ce ai sun zo sun kama mutum kaza, ai ta tara kuɗi kuma a su ba su. Shin yasa ba ku fitowa a yi faɗa? Sun kawo maku hari, da mai gatari da mai gitta da mai adda, in dai kun kai 500, duk mutum 20 kamin a kashe 100 sun kama mai bindiga biyar. Sai a yi shakka sake dawowa wurin ku, sai an yi shiri. Kuma duk wanda aka kashe sun yi shahada, ba banza da wuyi aka kashe ba. Shi kuma duk wanda aka kashe cikinsu ya yi hasara. Wa tarjuna min Allah ma la yarjuna. Ku da kuna kamar wani abu daga Allah wanda su ba su tunani, in an kashe ku kun shahada. Dan ta'adda na cewa an kashe shi shahada yi. Allah subhanahu wa ta'ala cewa ya ayyuhal ladzina amanu isbiru wa sabiru wa rabidu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya ku waɗanda suka yi imani, ko ba ku yi imani ba? To mutuwar da kuka tsoro, ai za ta, wa innahu mulaqikum, za ta isko ku. Ka hito ma ka yi shahada cikin mutunci, cikin girma, ka kare matanka da 'ya'yanka da dukiyarka, ka mutu cikin karimci. Shi yayi a kama matarka yau a je a ta kwana da ita a kashe, sannan jibi a kame ɗanka, sannan wata rana a kame ka kai. Allah ce isbiru, ku yi haƙuri. Ai an san haƙuri, abinda ba haka kaka so baka jimri, ka ɗauka Allah ne ya jarrabe ka. To ba wani haka nufi ka tsaya ba, ka jimri ka ɗauka Allah ya jarrabe ka. Sai aya ta gaba ta ce wa sabiru, ku yi jayayya, ku yi gwagwarmaya da masu faɗan da ku. Ba ana nufin isbiru ku yi hankuri ba, wa sabiru ku ƙara hankuri, ba shi aka nufi ba. Musabara muƙabu suna yi ku kuna yi. Sun kawo maku hari, sadda suka zo maku ma yaƙi ya zan farlu aini, ko macen ba a doke mata ba, ta hito da miciyarta. Ka karanta risala ku gani. Ya zan farlu aini, ba farlu kifaya ba. Ina fata ana fahimta. Ku yi ba ta kashi, a kashe 50 ku kashe biyar, ƙaramci kun sami bindiga biyar. Kuma shin kuɗin da kuka tarawa kuna kai masu, kuma ba ku nemo bindigogin? Kar ku tsaya jiran izinin wani game da sayan bindiga. Yadda waɗancan ba su nemi izinin shi ba kuma ya kasa hana ku, ya kasa hana su. Ko manyan mutane, ko nan jihar, gwamnatoci biyu sun kira ku ga cewa ku kare kanku. Sai mutum ya koma yana gunguni, kun ji su sun kasa, to sun kasa, kai mai ranka. Ai musulunci shi kai ya fara dora ma, sannan su kuma su zo da mulkin su su iya kare ka. Ba cewa an kai kai kwanta ba, Kana ƙoƙarin ka a halaka ka, to sai su hito, kai da adda gaskiya su taimake ka. Amma ka shige ɗakin matarka ka sa kanka can ƙarƙashin gado kana cewa ina ta waya, sun ƙi tahowa, to sun ƙi tahowa tunda ba ku san ciwon kanku ba. To ba wai jiran sun iso ba. A wannan kalma ta gaba Allah ya ce wa rabidu, ku ba da kariya ga wuraren zaman ku, ji hanyoyin da kuka san za su iya biyowa ko yaushe za akwai mutanen ku wurin masu tsaro da wasu makamai gwargwado. Yayin da suka hango su, a turo a faɗa ma sauran mutanen gari, to a zo a kare gari. Shine murabada. Wai duk waɗanga ayoyin malamai ba su fassara su ran tafsiransu. Ku ɗau hankuri, ku shirya ma gwagwarmaya da su waɗannan masu cin zarafinku. In sun hito ku yi buga in buga, sannan kamin ma su iso ya zan kullun shi da kuke kuna kallo ina za su bullo. Babba kuma wattaqullaha, sai ku zan kuna bin dokokin Allah don ku sami nasara kwaɗa da su. Don idan abokan gaba na faɗa da kai, shi yana saɓan Allah, kai ma saɓan Allah ka kai, ba ruwa ne da bin doka Allah, kai ma ba ruwanka da bi, sai wanda ya ƙari. Amma sakamakon kuna bin dokokin Allah wajen kula da iyalanku, wajen kula da makwabtanku, wajen tsaron ibadodin Ubangiji, to sai Allah ya baku nasara, ko da ‘yan kaɗan kuke. Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah. Da yawa jama'a ‘yan kaɗan za su rinjayi jama'a masu yawa da izinin Allah. Yaƙin Badar, musulmi 313 suka rinjaye wajen 1000, kuma dubun sun hito da makamai, su ko ba da makaman shirin yaƙi suka hito ba, amma saboda ni suna bin dokokin Allah. La'allakum tuflihuna, ku zama haka ku za ku sami nasara. To wallahi ɓangaren talakawa sai kun zamo kullum shirye kuke, suna tahowa kowa ya hito, ai ba ta kashi. Maimakon su gargaɗa mutum 50, sai kaga in sun yi su da uku, kuma sun kashe kun kashe. In jami'an tsaro sun iso, sai ka samu an sami nasarar da ta wuce. In ko ba ku zama haka ba, to ga kunan abinci, kowa zai kwarhi kura da ya kaso, ya kwarhi abin da ya kwarhi miya ya gaba, kuma ku zan cikin hushin Allah, don ba haka Allah ce ku zauna ba. Allah ya fahimtar da mu, Allah ya ganar da mu, Allah ya fahimtar da mu, Allah ya ganar da mu. Allah ka ceto wannan ƙasa tamu mai albarka a cikin halin da ake ciki. Allah ka ceto wannan ƙasa tamu mai albarka a cikin halin da ake ciki. Allah ka ba mu nasara. To yana ƙaruwa gaba ko? Ƙaramcin wutar lantarki. To shi time ɗin yayi da lokacin kira. To alhamdulillah, dama wani darasi ne shi ma mai zaman kanshi, mai nuna rashin hankurin ɗan adam da kuma rashin godiyar shi da rashin mai da al'amari ga Allah. Allah ya sauƙaƙe. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon biyarta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon gudunta. Allah ka taimaki musulunci da masu taimakon musulunci. Allah ka kaskantar da kafirci da masu taimakon kafirci. Jama'ar musulmi waɗanda ba su da lafiya na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Jama'ar musulmi waɗanda suka mutu, Allah ka ji kansu, Allah ka yi masu rahama. Allah ka san mu, ka san bukatotanmu na alkhairi, Allah ka biya mana da su. Waɗannan musibu Allah ka ɗauke mana su a cikin jihar mu da ƙasar mu da duniyar musulmi gaba ɗaya. Allah ka ɗauke mana su a cikin jihar mu da ƙasar mu da duniyar musulmi gaba ɗaya. Ko kuma masu zuwa karatu, musamman masu ɗauka ko su kama, musamman inda aka yi irin waɗanga faɗakarwa, waɗanda suke da na kusa gare su wanda za su tura masu tura ma, wanda za su tura a wuraren da kowa zai kama. Don mafi yawa Su ba su sanin ma ana yi. Allahumma kaman gwamnanmu na wannan jiha, karance-karancen da aka yi duka yana tare, kuma wani lokaci shi da kanshi zai bugo min ya ce mi zan ce akan kaza. Haka vice president shi ma wani bai ko zahi ya ji na yi yawa, yakan bugo ko dan turo wasu kalmomi nashi masu dan su ma nuna ko akwai mu ma abin da ya kamata mu fahimta. To amma dai mahi yawan su tunanan su bai wajen karance-karance da ku yi ƙoƙarin turawa inda za su gani da a gudu tare a tsira tare. Wannan abu musiba ce wadda ta tunkaro, kowa ya ba da gudunmawa gwargwadon iyawarsa. Almuhimmi dai a yi don Allah. Don abin da za ka faɗi ko za ka aikata, in ba don Allah ka yi ba, ko da mai kyau ne, baka da sakamako wurin Allah, kamar yadda na faɗa tun farkon karatu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.